Illa ta uku da take ƙara fatattaka jikin mutum shine likitoci suke kira malignant transformation. Yau da gobe ana saduwa da kai, yanayin gurin zai fara caccanjawa. Ai yanayin duburar taka za ta caccanza saboda an riga an tarwatsa ma ita, an riga an lalata ma ita. Yau da gobe kana yin luwaɗi da wancan, ana yin luwaɗi da kai. Yau da gobe yanayin gurin yana caccanjawa. To wannan a ƙarshe shine abin da yake haifar da kansar dubura. Duk wanda kuka gani, mafi akasari 70% out of 100 da suke kamuwa da kansar dubura, wallahi 'yan luwaɗi ne. Akwai waɗanda naturally Allah Subhanahu wata'ala yana ɗora musu, wanda likitoci duk sun san bayani akan waɗannan. An ce kansar dubura ce ta kashe mutum ko kansar dubura ce take wannan, za a mai aiki ko waye ko waye, wallahi mafi akasarin su 'yan luwaɗi ne. Wannan illa ta uku nake ƙara jan hankalin 'yan uwa musulmai, musamman matasanmu, saboda yanzu an fi lalata matasa, sun waɗannan mutane sun fi lalata rayuwar matasa. Wallahi, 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 ko me za a baka a rayuwar duniyar nan, ko me za ka samu, na rantse da girman Allah, ko me za su baka waɗannan mutane, wallahi kar ka sake. Saboda duk waɗannan abubuwa uku da na lissafo, wallahi sai sun same ka. Na rantse da Allah sai sun same ka. Duk waɗannan abubuwa uku da na lissafo, wallahi sai sun same ka.